Wannan zuwan bai kamata ya zama abin mamaki ba, tunda yake dai mutane sun san dangantaka na da shugaban ƙasa, kuma mutane sun san shi shugaban ƙasa Bola Tinubu da shi mai girma jagoranmu Rabiu Musa Kwankwaso abokanai ne. Shi Kwankwaso ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, shugaban ƙasa shi ma babban ɗan siyasa ne. Dukkansu sun san abin da suke yi.
Ya kake jin wannan kira da ake cewa Kwankwaso ya zo ya haɗu da Tinubu su yi siyasa, kila ma ya zama masa mataimakin shugaban ƙasa?
To, wannan ba zan iya magana a kai ba, wannan ya fi ƙarfi na. Wannan magana ne na Kwankwaso, shi ne zai iya yanke wannan hukuncin, da kuma magana ne na shugaban ƙasa. Kamar yadda shi abokin ku ke cewa ni ai dan yaro ne, baka ganni ba ne, dan ƙarami da ni, ina zan iya sulhu tsakanin manya-manyan mutane irin wannan? Amma in ma gaba ya zo na wannan, ake cewa a Musulunci sulhu alheri ne.
Kuma ba za a zarge ka da kila ɗaukar wani bayani kai wani ba?
Babu abin da zai hana wannan. Kowa ya sani ni ba munafiki ba ne. Saboda haka in akwai magana da na tattauna da shugaban ƙasa da ya kamata in gaya wa shi mai girma jagoran Rabiu Musa Kwankwaso, zan gaya masa. In akwai kuma abubuwa da shi ya gaya min yana ganin ya dace in gaya wa shugaban ƙasa, zan gaya masa. Wannan ba matsala ba ne.
Akwai irin wannan sako zuwa Rabiu Kwankwaso daga wajen shugaban Tinubu?
Kai kuma dai binciken ya yi yawa.